أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد سيد الخلق أجمعين وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. رب يسر ولا تعسر. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. نعم.
يوم يبعثهم الله جميعا فيحلفون له كما يحلفون لكم ويحسبون أنهم على شيء ألا إنهم هم الكاذبون. استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله أولئك حزب الشيطان ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون.
الله أكبر. Wannan ayoyi, kamar yadda aka gabatar a karatun jiya, ci gaba ne da bayyana siffofi na munafukai da kuma irin azaba da tanadin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi musu. Ayar farko tana cewa yawma yab'athuhumullahu jami'an, ranar da Allah Subhanahu wa ta'ala ya tashe su gaba ɗaya. Yahlifuna lahu, sai shi ma Allah ɗin su rantse masa kan cewa su mumine ne, su ba mushrikai ba ne, kuma su ba sa haɗa kai da kafirai da Yahudawa. Kama yahlifuna lakum, kamar yadda suke wato rantse muku a duniya. Irin yadda muka kawo kissar dalilin saukar da ayar farko, cewa Ibn Naftala, wanda shi ne wanda ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma shi ne yake zagin manzo sallallahu alaihi wasallam da shi annabin sallallahu alaihi wasallama. Shi Ibn Naftala yake zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabbansa, da shi da abokansa, shi Ibn Naftala. Allah ta'ala kuma ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallama wata ran min Naftala ya yi niyyar tahowa, Allah ya gaya wa Annabi, sai yake gaya wa sahabbansa, yanzu nan za ku ga wani mutum wanda zai shigo, qalbuhu qalbu jabbari, zuciyarsa zuciya ce ƙeƙashashiya ta marar imani mai tamarrudi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yanzuru nazar shaiɗan, kuma kallonsa ma kallon shaiɗan. Da Allah, wannan annabin Allah ne ko ba annabin Allah?
Annabin Allah ne.
Zai zo, Allah ya gaya masa siffarsa, Allah ya gaya masa yana zaginsa da shi da sahabbansa, Allah ya gaya masa. Yana rufe baki sai ga ya shigo a matsayin mumini, masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana shigowa sai Annabi ya fallasa shi. Kai kake zagina da kai da abokanka? Ja, ni wallahi tallahi ba ni ba ne, ban taɓa zagin ka ba, ma ni kira abokan na ya je kira wasu. Dan Allah, ku kun taɓa ji na zagi Annabi? Ku kuna zagin? Wallahi ba ma zagi ba, ka taɓa ba. Shi ɗin ne ba ne wato wa yahlifuna alal kadhibi, suna rantsuwa akan ƙarya, wa hum ya'lamuna, kuma sun san ƙaryar suke yi.
To kuma shi ne yanzu ma wai a lahirar ma wai shi ma Allah ɗin wai za su yi game da shi kamar yadda suke yaudarar muminai. Yukhadi'una Allah, wai a nan ma za su yi, wai za su yaudari Allah su nuna a ai mu mumine ne, wallahi mu ba mu taɓa shirka ba. Wa yahsabuna, suna tsammanin annahum ala shay, wato hakan da suka yi zai amfana musu da wani abu, shikenan Allah ya yadda. Wato ko lahira ma ba su san shi Allah subhanahu wata'ala masanin gaibi ba ne da abin da yake bayyane, kuma shi khabiru ne basiru ne. Ala innahum humul kadhibun. Allah ta'ala ya ce ku saurara, su ne maƙaryata. Duk abin da suka faɗa ƙarya ne. Lalle suna zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk munafiki yana zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam. So daga wannan zai nuna maka cewa akwai hadisi da ke cewa man asha ala shay'in bu'isa alaihi, mata alaihi wa bu'isa alaihi. Duk wanda ya kasance yana yin wata al'ada bai tuba ba, in mummuna ce ko in kyakkyawa ce, ya ci gaba bai daina ba har ya mutu, to a wannan Allah zai tashe shi. A abin da ya mutu ɗin nan a kansa, to a shi Allah zai tashe shi. A shi Allah zai kashe shi, a shi zai tashe shi. Shi ne sa sun rayu a ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun rayu a yaudarar muminai da ƙoƙarin wai yaudarar Allah da yaudarar Annabi sallallahu alaihi wasallama. A kai suka rayu a ƙaunar kafirai Yahudawa, kuma sun rayu har yanzu a bin kowace irin hanya wacce za ta rushe addinin Musulunci, kuma ya kasance ta ɓata suna da ayyuka irin na muminan gaskiya. A kai suka tashi, babu abin da ya canza. Wata a cikin Suratul An'ami tana nuna cewa abin da suke shine wallahi rabbina ma kunna mushriki. Da Allah Ubangijinmu muke rantsuwa, ba mu kasance a duniya mushrikai ba. Sun daga wannan ko zai amfane su? Zai amfane su da komai ba. Lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allahi shay'a. Ba abin da wannan yaudarar da duk wani abu da suka tara ba zai amfane su ya raba su da sakamakon da Allah subhanahu wata'ala ya yi nufin zai musu ba. Yanzu don Allah, wanda ya mutu yana yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba da shi zai tashi? Wanda ya mutu yana zikiri, ba da zikirin zai tashi? Wanda ya mutu yana karatun Qur'ani, da shi zai tashi. Wanda ya mutu yana ashariya, da ashariya zai tashi. Wanda ya mutu yana zagin musulmin ƙwarai, da haka zai tashi. Wanda duk ya mutu yake yana ƙoƙarin raba kan musulmi, haka zai tashi. Wanda duk ya mutu yana ƙaunar kafirai, haka zai tashi. Haka zai mutu, haka zai tashi, kuma haka za a yi mai hisabi. Ba wanda ya isa ya canza wannan. Haka abin yake. Malamin Infiraji yana cewa me ake sha'awa da arna? Shan giya ko ɓata suna ko rashin samun katarna? Mai gidan jaru da kwana Ba zai yi shirin shiga fashi ba. To sai aka na sai ya shiga. Har ya kamu ka samu sanda, gunsa ga shuni a sanda. An ka samu wuƙa da adda. Ba ka ce ya san shi shaida in ba da rabon isha bugu ba. Ba ka ce sirikinsa ne shi, ko ya ce danginsa ne shi. Mai biyar arne ya so shi, lahira ga maza su tashi. Mashiginsa da shi ba a rabe ba.
Ƙara lafiya.
Ga mutum ne za shi kiwo, sai ya ce a shigen ɓarawo, sai iske masu kiwo na biɗar sawun ɓarawo, shi mai karaba su ba gudu ba. To wannan shine bitin da na tsallake. To shine har aka kama shi ɗin aka samu wannan. To wannan infiraji ce ta na biyu ko ta biyar ce. To da ya yi infirajin ai da yawa ne. Ni dai daga wajejen ko na bakwai ne na sani. Kuma yana zuwa gurin tafsirin Shehu Mai Hula a Galadanci, yakan rera wannan waƙar. Aliyu Namangi Zaria kuma makaho ne. Har aka ba shi dakta na ABU Zaria, kamar yadda aka baiwa Dakta Aƙilu Aliyu. Shi ma dakta. To shi ma haka aka ba shi saboda waƙar. To wannan wani muhalli shahidi. So ka zama mai general knowledge. Ka ce wai sai ɗan abin da aka karantar da kai kawai shi kenan shine iliminka. Ka faɗaɗa iliminka. Inda ba dan Allah ya sa na samu sukunin karanta wannan ɗin ba, ina zan tuno da wannan yanzu? To saboda wannan dai ya nuna cewa dai waɗanda suke maƙiya musulmin gaskiya na wannan zamanin, wanda duk masifar da ka gani musulmi a ciki a yanzu su ne, duk bala'in da ka gani su ne, da kuma wai sunan musulunci. Duk abin da musulmin ƙwarai ya zo da shi, in dai ba shi ne ra'ayin nasu ba, to sai an san samo hanyar da za su ɓata wannan, ko su ce hadisin ba ingantacce ba ne, ko kuma su ƙago ƙarya, kamar yadda ake cewa na ce za a rubuta wa Allah wasiƙa. Jiyan nan nake karantawa a YouTube ne, Albani. Ni kullum nakan manta da su. Ba ruwana da su, ba na raddi. To amma duk kawar da kan da nake yi, duk hujjojin da nake kawowa, duk dalilan da nake kawowa, duk ayoyin da nake kawowa, da hadisan da nake kawowa, da littattafan da nake kawowa, ba ma nakan tsaya a littattafai ba, nakan tsaya wacce maɗaba'a ta buga, su waye suka yaɗa shi, su waye distributors, su waye waɗanda ya kasance kuma dealers, duk na kawo don in faɗi wannan. Amma wai duk gaba ɗaya ba wanda ya taɓa amfani a cikinsu da wannan ɗin, saboda sun san na san aƙidarsu fiye da su. Saboda ba wani littafi nasu wanda ban karanta shi ba a duniya.
Gaskiya ne.
Sun san kuma ni ne lallai zan warware wannan ƙudurin nasu. Ni zan sa musu waigi, ni zan sa musu dabaibayi
Ƙara kusanci
a abin da suke yi, in daƙile abubuwan da suke yi. Ina ganin yana cewa wai Yusuf Ali ya yi karatu a BUK, ya yi digiri na ɗaya, ya yi na biyu, ya yi na uku. To, ya sayi filaye a gidan rediyo na Kaduna, a gidajen talbijoji, a rediyon Jigawa, a rediyon Kano, duk ya bi ƙasar nan, ya sassaye filaye, yana yaɗa abin da zai hana tauhidi. Wai bai san hadisi ba. Yana cewa wai Dr. Ahmad Ibrahim na BUK malaminsa ne. To in malaminka ne, to me yasa ba za ka yi aiki da abin da ya koyar da kai ba? Bai san meye bokanci ba, bai san menene sihiri ba, baya iya rabewa bidi'a da sunna. Jiya gani. To dan Allah da annabi wannan a saurara musu.
Ko kaɗan wallahi.
Wai irin fa'idojin da nake ba bayarwa laifi ne.
Hassada ce.
To ai dole ne. Faƙatilu a'immatal kufri. Wato ina jin wani irin su wato a wa'azinsa. Wai ƙa'idar ta wa'azi shine kira ga Allah. Sai an fara tukunna kashewa shugabannin ɗariƙun sufaye. Su ne a'immatul kufri, shugabannin kafirci.
Jahilai.
Ga Yahudawa, ga gidajen giya, ga gidajen karuwai, ga cin riba, ga cin hanci, ga maguɗi, ga sama da faɗi, ga babakere, ga mutane munafici da ƙarya ya zama shine hanyoyinsu na hulɗa a junansu da neman irin biyan bukatunsu. Ga abubuwa ga sunan, ga sunan, ga sunan, an ba ka taɓa ji sun yi wa'azi a kan ɗaya ba, sai akan mai sallar da ya fi su iya sallah, mai zikirin da ya fi su iya zikiri, mai azumin da ya fi su iya azumi, sannan kuma mai zakar da ya fi su iya fitar da zakka, mai hajjin da ya fi su hajji. Kawai wai sai wannan shine kafiri na ɗaya. To saboda haka sai a kwashe waɗannan abubuwan da suke yi ɗin. Yanzu muna so sai ka musuluntar da mu, amma fa musuluncin fa ba irin na annabi wanda muke ba, don musulunci ne wanda ba sallah a ciki, ba kalmar shahada a ciki, ba azumi, ba zakka, ba hajji, ba sada zumunci, ba auren musulunci, sai dai irinsa. Saboda in wancan ne mun fi ka iyawa, saboda mu muna yin su ne zahiri da baɗini, zuciyarmu kuma salin alin, ba kaman kai ba da kake yin riya, munafiki.
Cikakke.
Kamar irin yadda munafikan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance, ya zama ba su da masoya, ba su da abokai, ba su da aminai, ba su da mutane sai dai Yahudawa. Su ma wallahi tallahi su ma a haka suke.
Gaskiya ne.
Magana tauhidi wai da yake wai na rikita sunna da tauhidi. Kul sun rasa yadda za su yi su wato ya zama sun raunanawa masu bin ɗariƙun sufaye zuciya, sun rasa yadda za su yi su hana mutane bin waɗannan tafarku wato na sufaye. Saboda haka sai ko kuma suka koma kuma kan lallai tauhidi za a yi. Wai ai shirkar tun da za ka yi tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wasallam kai mushriki ne. Sun za ka kama kafa tawassuli, Annabi ne ya koya tawassuli da istigasa. Waka da ne ɗazu ban ce ina tawassuli da istigasa da To ai shi ne lokacin da makaho ya zo baya gani, ka je ka yi alwala, ya je ya alwala.
Ƙwarai kuwa.
To ka ce Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamd. Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu. Allahumma as'aluka wa atawassalu bika wa atawassalu bi nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabiyir rahma. Ya Muhammad, ya Muhammad. Annabi ya ce haka za ka faɗa. Ka kira sunana, ya Muhammad. Inni atawassalu bika ila rabbi. Ina kamun ƙafa da kai zuwa Ubangiji na, saboda ka biya bukatata. Allahumma shaffi'u fiyya. Ka je kai sallah raka'a biyu sai ka faɗi wannan. Yana faɗa ana gurin sai ga mutum ya taho war tangararren, yana kallon gabansa, yana kallon dama da hagu. Ya zo ya zauna a gaban shi, ka ga yadda na dawo. Wannan shine hadisin da Usman Al-Khatmi ya jaddada shi a wajen Sayyidina Usman radiyallahu anhu Zunnurai. Kuma Ibn Taymiyyah a littafinsa Al-Wasilatu, At-Tawassul wal Wasila, ya kawo wannan, Tirmidhi ya kawo, kuma ya ce ingantacce. Al-Hakim Mustadrak ya ce wannan hadisi ne wanda ya cancanta Bukhari da Muslim su fitar, amma ba su fitar ba. Al-Imamu Zahabi ya tabbatar da shi akan wannan. To irin waɗannan hadisan, to ko shi sai sun san yadda suka yi, suka yi, suka yi. Ba za ka yi tawassuli da annabi bai isa ba, amma kai ka isa ka yi tawassuli da kanka. Kai ba ma da kanka ba, da abin da ka yi. Ya halatta ka yi tawassuli da aikinka. To aikin nawa na san an karɓa ma tun ko ba a karɓa ba. Akwai garanti? Annabi fa. Sallallahu alaihi, ci gaba da tawassuli da man duk wannan fa shine fa. Wa'in suka ji wannan, shikenan suna so su roki Allah sai su rasa kanda za su yi. Suka zauna cikin baƙin ciki da talauci da rauni da cutoci, su kansu ba su amfana kansu komai ba, haka nan kuma waɗanda suke tare da su ba su amfana da komai ba. Saboda haka, don saboda hadisan nan ingantattun wanda manya-manyan malamai waɗanda sun fi su tsoron Allah, sun fi su kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda suka yi aikinsu na tacewa hadisan, suka rarraba, wannan shine sahihi, wannan shine kyakkyawa, wannan shine wanda ya kasance da'ifi, wannan shine maudu'i. Duk suka bi ƙa'idojin nan suka fitar. Kana duba As-Sunna Qabla Tadwin na littafi ne shahararre, ko kuma As-Sunna wa Makanatuha fil Islam. Duk abin da faɗa nan yana ciki. Amma kuma da suka ga sun shiga cikin tsaka mai wahala, mutane sun karɓi waɗancan malaman shehunan da suke wannan, irin su Imam Bukhari, irin su Tirmidhi, waɗannan manya-manyan malaman na hadisi, sai suka rasa. To shine sai suka zo kuma suka kafa wani dan ya rushe ayyukan. Duk ya zo duk ya rushe fa duk abin da Bukhari ya yi, duk abin da Tirmidhi ya yi, Nasa'i ya yi, Ahmad bin Hanbali ya yi, duk suka, wanda suka ce sahihi ne su ce a'a, sai a kawo maka Silsilatul Ahadisu Sahiha. In kun duba nan za ku gan shi, na karance shi. Silsilatul Ahadisu Da'ifa.
Sahihi Tirmidhi, Sahihul Bukhari. Albani, shi ma wancan Albanin wai da shi yake koyi, wanda da ya zazzage mu jiya. Ba ma faɗa, mu muna so ne a zauna lafiya.
Ai ƙwarai malam, sosai malam wallahi.
To amma ka yi shiru ɗin, ka yi shiru ɗin, ka yi shiru. To wannan ce ta sa nake bai a gaya muku. Saboda haka wallahi tallahi akan ɓata suke.
Gaskiya ne.
In ka ce a'a, ka dubi littattafan tarihi gaba ɗaya. Duk littafin tarihin da ka ɗauko wanda yake tarihin duniya, idan ya zo addinin Musulunci sai ya ce sufaye su ne ahalus sunna.
Gaishe ka gwamnan Tijjanawa, Allah ya ƙara ma sutura duniya da lahira.
Ibn Taymiyyah da ya zo,
Na'am.
yana so ne shi ma wai ya san yadda zai yi ya raba mutane da wule da waye, sai ya rubuta littafi Al-Furqan baina awliya'ir rahmani wa awliya'ish shaitan. Rabewa tsakanin waliyan Allah da waliyan shaitani. A shafi na 42 me yake cewa? Sufaye su ne ahalus sunna.
Ai sosai malam. Sosai malam.
A na 55 me yake cewa? Duk abin da shehun ɗariƙa ya tsara daga katarnin kansa yadda za a gudanar da sha'anin ɗariƙarsa, sha'anin ibada a ɗariƙarsa, wannan abin gaskiya ne, tabbatacce ne. In ya yi kuskure yana da lada ɗaya, in ya dace yana da lada biyu. Abin da ya faɗa kenan. Kuma har yanzu a littafinsa ga su nan korayen nan, ka ɗauko na 11 ka gani. A muƙaddimarsa yana cewa ahlul haqqi minhum, waɗanda ya kasance suke bin tafarkin sufayen da gaske, yakunu ilhamuhum mutabiqun muwafiqun bima fi sahihaini. Abin da ilhama, ba wai Ƙur'ani ko hadisi, a'a, abin da suka riya a zuciyarsu suka tabbatar daidai yake da abin da yake cikin Buhari da Muslim. Ba suna danganta kansu da shi ba? To shi to ga abin da ya faɗa. Shi yasa kuka cewa ba na kawowa littafin shehuwa ne, shehuwa ne. Nasun dai.
Ai ko ƙwarai ko malam. Ai sosai. Sosai malam.
Duk na rushe waɗannan abubuwa. Kuma ka dubi shafi na 115 ne haka a cikin dai wannan juz'in ko mujalladin na 11, za ka samu cewa yana cewa ahlus sunna su ne ‘yan ɗariƙa. Al'imamu Shaɗibi, malamin da kowa ya yarda da shi, babu wanda ya yi aiki na rabewa sunna da bid'a illa shi a duniya. Har yanzu ba a taɓa yin irinsa ba, kuma har yanzu ba a yi ba. Amma yana cewa sufaye ba su ƙetare daga siraɗin shari'ar Musulunci ba daidai da kaurin gashi. Ba su ƙetare alkitabu wa sunna ba, a kai suke, ba su kauce ba daidai da kaurin gashi. Har ma yake ma ita, to ya ma za a ce su kauce? Abin fa da suka ɗora tafarkin kenan a kai na sufancin shine alkitabu was sunna. Kana iya duba littafin al-Imam Shaɗibi ɗin al-I'tisam. Yana nan gurin. In ba ka da shi sai ka zo in ba ka
Karamakallahu.
aro sai ka gani sai ka karanta. Haka mutane da hujjarsu da dalilansu. Kuma abin mamaki ɗin kuma, Waɗanda kuma ya kasance ɗin suke bin wannan hanyar, su kuma idan in sun ji ina faɗa su kenan kuma ai wannan zai samu ɗaukaka, ai wannan kaza ne, saboda haka sai a ƙaurace masa. Mu muna yi ne dan Allah subhanahu wataala, ba muna yi dan buhun shinkafa ko dan saboda buhun alkama ko dan haji ko umara ko menene ba, dan Allah muke. In ban da ma Khalifa Sheikh Isyaku Rabi'u da ya ja mu a jiki, ya kasance waɗansu abubuwa idan ana yakan sa mu a ciki, wa ya taɓa sa mu?
Babu.
Kuma ɗansa ma da ya zo yanzu, Alhaji Abdulsamad, shi ma ya kasance yana bin tafarkin Khalifa Sheikh Isyaku Rabi'u. Abubuwan duk da Sheikh Isyaku Rabi'u yake mana, Khalifa shi yake mana, kai shi ninkawa ma yake.
Allah ya saka masa da alkhairi.
Da Allah ya sa ya zama shi ne shugaban masu kuɗin duniya.
Amin.
Ɗan ɗariƙa ne kuma.
Ƙwarai.
Ɗariƙan nan tana da masu wadata, ɗariƙan nan tana da masu kuɗi, ɗariƙan ta. Amma kiran da muke musu, su yi amfani da wannan, Allah fa ba ya ba su wannan ne kawai shi kenan su yi wani abu ba. Ai suna kan wannan tafarkin ne Allah ya ba su wannan.
Ƙwarai.
Su yi ƙoƙarin taimakawa tafarkin da waɗanda suke bin tafarkin
Gaskiya ne.
da abin da Allah ya ba su. Bana mun ga alhamdulillah an ɗauki nauyin tafsiran waɗansu malamai 'yan ɗariƙa. Shi ya ɗauka, ya Alhaji Abdulsamad. Allah ya saka masa.
Amin.
Khalifa Allah ya ƙara mar rahama.
Amin.
Saboda haka duk inda ka shiga haka za ka gani. Tun daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda tarihi ya nuna shi ne wanda ya assasa tafarkin sufaye. Amma wani sai ka ji ya ce ni ne na ƙago. Ai na faɗi littafai, ka koma man ka gani.
Ba za su iya ba wallahi. Bacci.
Saboda haka tun daga Annabi sallallahu alaihi wasallama sufaye suke yin aiki irin na Annabi sallallahu alaihi wasallama kwabo da kwabo. In kaga wani ba haka yake ba amma yana danganta kansa da sufanci, wannan to ai ba na garin sufayen ba ne.
Gaskiya ne.
Kuma a komai akan samu na kirki, akan samu ba na kirki ba. Dan saboda ka samu wani musulmi yana ƙarya ko yana shan giya, sai ka ce ai gaba ɗaya musuluncin ƙarya ne.
Ina.
Ai akwai waɗanda ba sa ƙarya, akwai waɗanda ba sa cin haram, akwai waɗanda suke bin tafarki madaidaici. Me yasa ba za ka yi la'akari da waɗancan kawai sai dai kai waɗanda suke ɓatawa?
Gaskiya fa.
So daga duk wanda yake ɓata tafarkin sufaye, duk wanda yake ɓata ɗariƙa, mu ba da shi muke ba. Mu da sufaye muke na gaskiya, waɗanda suke bin at-tasawuful islami, tasawufi irin na musulunci. Malamai nawa ne suka wallafa littattafai akan at-tasawuful islami? Tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam har ka zo zamanin Shehu Dan Fodiyo, babban littafinsa da ya rubuta don ya rabe bid'a da sunna. Ai a nan ake sa rai lalle lalle duk bid'a sai ya bayyana ta, duk sunna ya bayyana ko? To da ya zo babi na 33
Sadauki.
sai yake cewa amma at-tariqa al-muhammadiyya fi babil ihsan alladhi huwa babu tasawuf huwa an yaqtadiya kullu wahidin bima fa'ala fihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa amma ɗariƙar Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan babi na ihsani shine kowa, wannan babi na ihsani allazi huwa babu tasawuf, wanda shine babi na tasawufi, shine kowa kowa yayi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin abin da yake aikata a wannan babi. Saboda idan kana cewa kai sufi ne amma ba ka yin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi, ba ka hannuwa da abin da ya hana ka, Baka kuma bin abin da ya umarce ka, to kai ba sufi bane, kai ba ɗan ɗariƙa bane. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama shine yake yin aiki na tasawufi, har Shehu Ɗan Fodi ya nemi ai kowa ya koyi da shi, da malami ne, da jahili ne, da namiji ne, da mace, da na ƙauye, da na birni, da yawo. In dai har kana so ka yi addini sahihi, to kai koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan babi na tasawufi. Ko dai ka ce shine sufin farko, ko shi Annabi, ko kuma shine ya kafa sufi, ko shine. Saboda haka ashe duk mai yin addini daidai sufi ne. Wannan ba Shehu Ɗan Fodi kaɗai ya faɗa. A'a, na gaya muku duk littattafan tarihi, ɗauko Ibn Khaldun, kowane littafi ɗauko mana, duk suna nan. Kuma duk waɗannan abun da faɗa, duk na yi ihtiwa, duk na rubuta su, suna nan da shafinsu da komai. Duk abin da ka ji na faɗa, ka ce kana son littafi da shafi, sai mu ɗauko gashi shekara da shekaru. Amma duk mun bari ne kawai saboda an kawar da kan, an yi shiru ɗin, an yi haƙuri ɗin, an yi wannan, an yi wannan. Amma sun san kullum ba su yarda ba. Shi wai yana cewa wai na ce za a rubuta wa Allah wasiƙa, shi ba Albani. Kuma sannan in ka rubuta masa, shi kuma wai sai in rubuto maka amsa a rubuce karanta. Da Allah wa ya taɓa jin na faɗi haka? Kuma wai sai da irin su Ibrahim Khalil wai suka yi taro, aka yi min nasiha, na ce na yadda, sannan kuma amma na koma. To wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa, wannan magana ƙarya ce.
Gaskiya ne malam, wallahi.
Ibrahim Khalil ba ma ruwansa. Sannan ma Ibrahim Khalil ai bai fito sosai irin yadda ma cewa aka san shi.
Yana cikin bijimai ma a lokacin.
A wancan lokacin da suka ga na taso da irin wannan, suka ji tsoro, suka razana, shine ai aka kai tare, suka rasa yadda za sai da suka ji shari'a ta zo. To yanzu yawwa, yanzu mun samu gaɓar da za a karya shi. Wani ta yana cewa wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, daga yau ba za a sake jin muryarka ba a Najeriya, sai mun yi maka kamar yadda muka yi wa Ɗan Gungu. Ba a yi minti 7 ba sai gashi kuma ya tashi. Ba mu yadda da sulhu ba har sai mun ji ka shiga gidan rediyo ka bayyana abin da aka yi. Ya rantse fa, abin da ya sa ba za a sake jin maganarka ba. Na rubuta takarda, a kwamishinan yaɗa labarai ya rubuta takarda, an aika wa duk gwamnonin da suke Najeriya har da Abuja, kar wanda ya sake sa muryarka. Kuma sai ga ya kuma tashi, shi dai the same person. Ya kuma ce kuma a wai kuma wai sai na yi magana kuma a rediyo. An ji maganar tawa a duniya ɗin kuma har yanzu. Ni kuwa daga nan ni za a nuna wa rediyo? Daga nan ni kuma na shiga cikin gidan rediyo ɗin. Daga nan wani ce ai yau min an yi taro, an yi taron su, ga yadda aka yi, ga yadda da akwai shehu wani, da akwai malam, duk sai da na lissafo su gaba ɗaya. Yana nan duk a karance-karancen mu, lissafo su gaba ɗaya. To fa shi ɗin ne kuma fa, in ban da wannan ni ba a taɓa yin wani taro, amma sai ka yi wai an taro a gidan sarki. Wallahi duk wanda ya faɗi wannan in bai tuba ba ɗan wuta ne.
Tabbas.
Dan kuwa saboda ne buhutanun ne azim, ƙage ne, ba ma ƙarya ba ne. Kuma cewar mutum ya rubuta wa Allah wasiƙa ya bashi amsa, wani abu ne wai baƙo ne a tarihi? Mutane nawa ne a gansu a Ka'aba, bayin Allah suna zaune, Wani ya rubuta takarda ya ajiye gabansa ya shiru. Irin manya-manyan malaman da irin fa ƙarni na biyu su duba su ce, "Wannan abin da ka rubuta me kake nufi da shi?" Ya ce, "Ai duk na gama ayyukan da nake yi na hajji, kuma ina neman izini ne a wajen Allah subhanahu wata'ala na komawa gida kuma. Izini, eh." Ana jin sai ga takarda ta taho daga sama. Ana duba sai aka cewa, shi kenan, an yi maka izini, kana iya komawa gida. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan yana rubuce a littafan malamai. Wanda ice ba haka ba shi ma ya rantse ce babu.
Sosai.
Ni kaina na yi wa Allah wasiƙa na samu.
To ka gani. Irin waɗannan fa da yawa. Umar bin Abdulaziz, khalifa na biyar a daular Amawiyya, ya kasance shugaba ne adali, khalifar manzo ne sallallahu alaihi wasallam adali. Aka shiga yunwa da matsi kamar yadda ake a yanzu a Najeriya. Sai mutanen ƙasar gaba ɗaya suka naɗo delegate aka je gurinsa don nemo mafita. Na farko, ya Amirul Muminin, dukiyan nan ta gwamnati in tamu ce, don Allah a raba mana mu fita daga cikin wannan ƙangi. In kuma taka ce, don Allah muna roƙonka ka yi mana sadaka. Sai ce, a'a, ai taku ce, dukiya taku ce. Saboda haka gobe kowa ya zo, za a raba ta daidai, a biyo kowa kasansa. Yana faɗa ga sai aka ji ƙara a wani dutse irin faɗin nan wanda yake ba mai tudu ba. Ba muna da kamfa ba? In za ka samu dutse ne a gurin a shimfiɗe. Ana zuwa sai aka ga takarda, aka ɗauko, sai aka cewa daga Rabbul Izza ne.
Allah.
Daga Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah.
Kan cewa yana yabawa Umar ibn Abdul Aziz abin da ya yi na adalci, kuma har abada Allah ta'ala ba zai masa azaba ba da izinin
Allah.
Irin wannan suna da yawa. Kuma akwai wanda suka rubuta littattafai akan Ibn Abdul Aziz sun kawo wannan kisoshi. In ba ka littafin ina da shi.
A zo a nuna maka.
Eh.
Ƙwarai kuwa.
Duk abin da na faɗa tun daga sanda aka fara jin muryata har zuwa yanzu, da abin da na aikata, ka zo ka tambaye ni me dalili, zan nuna maka ko aya ko hadisi ko kuma littafin malami.
Kenan.
Amma ba wani abu wanda ni na ƙago da kaina. Duk wanda na faɗi magana ya ce ba haka ba, dan Allah dan Annabi ku gaya masa to yaya yake, shi ma ya kawo littafi kamar kan da na kawo, don a rabe da maƙaryaci da mai gaskiya. Duk sun bi, wallahi duk sun bi sun ruɗa musulmin gaskiya. Saboda haka mun ji abin da Shehu Dan Fodi ya faɗa a littafinsa Ikhmadul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Idan ka je kuma Hisnul Afham min Juyushil Awham, akwai da Hausa da Turanci da Larabci. In ka je ɓangaren Musulunci da Larabci na Jami'ar Ahmadu Bello, littafin yana nan a yanzu haka, inda turi kake zuwa karanta. Shehu Dan Fodi a shafi na 51 yana ce yana daga wahami da mutane suke riya wai ilimin tasawufi, ilimin ɗariƙa ba ilimi ne farilla aini ba. Farilla aini ba farilla kifaya ba. Farilla kifaya shine abin da in wani ya yi a unguwa ko a gari ya ɗauke wa sauran. Kafin wani ya yi farilla ne akan kowa, amma aka samu ɗaya to ya ɗauke wa sauran. Ita ko farilla aini kowa sai ya yi. Dole sai ka yi alwalar kanka, Ba ka yi alwala ba don ka yi amarya, ita ma za a ce a ai na yi miki don na haɗa ana. Dole sai ta yi. Mahaifiyarka, ka yi sallah, za ka yi sallah, da kyar take tashi, kila ko ba ta lafiya, ka yi sallah ka ce ai na yi miki. Ina, dole sai ta yi. Saboda me? Zuwa sallah farilla ce aini. Ina so a gane me aini din. To yadda sallah take farilla akan kowa, haka ilimin sufanci, ilimin ɗariƙa yake farilla akan kowa. Shi ma za a ce ni na fara. Ka tafi Hisnul Afham min Juyu'il Afham, shafi na 51.
Lalle. Allah ya taimaka.
Kuma ka ci gaba ka je shafi na 69. Saboda duk wanda yake yin addinin nan ko, tunda ba annabin ne a gabansa ba, kuma ma idan in Ƙur'ani ne zai iya karanta ne ya gane, tunda bai karatun ba. Malaman guda nawa ne? Masu fahimtar guda nawa ne? In hadisi ne ta abu ne ya gane. Dole ka nemi wani malami wanda za ka riƙa yin koyi da shi. Shi ma wancan akwai malami irin na unguwarsu ko irin na garinsu ko irin na mazhabarsu, yana koyi da shi, shi ma akan addinin da yake. Nan aka samu mazhabobin nan. To saboda haka ni ina bin nawa malamin, na yarda da shi, na amince, na fahimci abin da yake koyar mini. Kai ma kana bin naka malamin, ka yarda da shi, ka fahimci abin da yake koyar maka. To saboda haka wannan zalunci ne da baubauci ka ce wai dole ni sai na bar nawa malamin in dawo naka. To naka na san shi to.
Ba mu san shi ba ma sam.
Na fahimci abin da yake faɗa, ni ga wanda na amincewa.
Ko kaɗan wallahi.
Ko kuma ni in ce ka bar naka malamin ka dawo nawa. Zai yiwu? Na yi adalci? To ai su waɗanda suke maƙiya sufancin da maƙiya musulmin gaskiya ɗin, su a haka suke. Duk inda ka kai da iya addini, duk inda ka kai da gaskiya, duk inda ka kai da ɗabbaka addinin musulunci, tun da kai ba ɗan ƙungiyarsu ba ne, to shi kenan. Ba ma wai ba musulmin ƙwarai ba, a kai ne kafiri na ɗaya. Duk abin da kai Allah ba zai karɓa ba, ba za ka samu gafara ba. Duk rahamar Allah ɗin nan da ya ce wasi'at kulla shay'in, sun yadda rahamar Allah za ta shafi komai, ta yalwaci komai, amma banda ɗan ɗariƙa, banda sufi. Kuma kai ni fa ni ba ina faɗa wannan wai don ina wai shela ko tallan ɗariƙa ba ne, a san sam, ni gaskiya ce kawai nake bi. Da na karanta na fahimta in ga gaskiya ce. Ai a BUK ɗin ai akwai malaminmu wanda shine supervisor na farko a PhD. Ya karanta mana yadda sufancin yake. Sai aka yi hutu, da aka dawo kuma sai ya niyyar wai zai ware. Ni ko dama ba na dogaro da wani karatu na malami ko na ci gaba nake. Da na ci gaba akwai littafi da ake kira Ar-Risala Al-Qushairiyya, na karance shi, na Ustaz Abul Qasim Al-Qushairi. To fa da ya dawo ya nemi wai zai ware, ce ina,
Alƙalami ya bushe.
Na gaba ya yi gaba, wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa.
Gaske.
Jaffal ƙalam. To saboda haka ni da ban fahimci ma ɗariƙar ba sai a sannan. Da duk muna cikin irin a duhu ɗin nan, muna ganin da Ƙadiriya da Tijjaniya duka, da Shehu Abdulkadir duk ƴan uwan juna kaza kaza. Ashe sai na ga ashe abu ne ashe na duniya gaba ɗaya, ashe musuluncin ne gaba ɗaya.
Yawwa.
To saboda haka, to wannan dalilin da ya saka ga cewa nake wannan, amma ba wai don saboda ni na fahimta da kaina. Duk abin da gani a sallah ne a wani, sai na gani tukunna. Tun da ya kasance na zo ganin gida lokacin ina tsangaya, Wanda ya sa min ɗan ba Malam Muhammadu Arbi, kakan ɗan majalisar Sha'ban. To saboda haka sai ya ce da ni, ai tun da an san Ƙur'ani yanzu, to kamata kuma a sa littafi a samu na sallah. To tun daga nake karanta littattafai na addini, na fahimci ga yadda addini ke, saboda duk wani abu da aka ce da ni haram, ban yadda ba sai in na gani. Duk abin da aka ce halas, ban yadda ba sai na yi. Saboda haka duk abin da nake aikatawa ba abin da na ji ba ne a wajen wani.
Gaskiya ne.
Ko menene fa, abin da na karanta ne ni da kaina. Kuma tun da na ga cewa duk wanda ya yi aiki da iliminsa, ilimi guda ɗaya in kai aiki, to sai Allah kuma ya sanar da kai 10. Malaminka ne a nan. Haka yake. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah.
Gaske.
In ka ji tsoron Allah, shi kuma Allah shi zai zama malaminka, shi zai zama shehunka, shi zai zama ustazinka. Haka ka'idar take, jarraba ka gani. Saboda ya kamata a gane mu a wannan matsayin muke. Saboda haka wa in uttum udna.
Gaske.
In kun dawo, mu ma mun dawo. Kuma duk wanda ya ce da mu
Kule.
Kule.
Za mu ce ba cas ɗaya ba.
Cas, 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 cas,
Yawwa, yawwa, yawwa. Amma a ce mutum wai da abin da hujjojinsa, da ranka, da lafiyarka, ka san abin da kake, mutumin ne idan ki kwatanta abin da kake baya yi.
Wallahi ba sa yi malam. Sata amsa ma suke. Wallahi sai an yi karatun suke buɗe ƙwaƙwalwa. Wallahi malam.
To saboda haka wanda yadda munafukai suke a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba su da majibintan lamari sai Yahudawa. Duk musulmi ba sa tare da shi, hatta annabin musulunci, littafin musulunci. Kuma duk kafiri suna tare da shi. Ba za su taimakawa mumini guda ɗaya ba, za su taimaka kowane irin kafiri da abin da za su iya. To haka ma na yanzu suke. Duk inda muminin ƙwarai wanda yake ɗabbaka addinin musulunci ya kai, sai sun san yadda za su raunana irin ayyukan nasa ta hanyoyi iri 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 daban-daban ba. Saura kuma wannan ma maganar da nake yi, ni ma a zo a kafa kwamiti a kaina.
Ƙara ma lafiya.
Duk ga littattafai nan mu baje-baje. To, saboda haka, aya ta gaba za mu ƙarasa. Istahwaza alaihim shaitan. To me ya saka su munafukai, ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga waɗanda suka yi imani da shi, ga Ƙur'ani, amma kuma ya zama cewa suke ƙin muminai ɗin, suke son kafirai, bayan Allah ta'ala ya hana wannan? Ai farkon ayoyin da muka fara karantawa jiya, wala liyahdihim sabila ko? Sun yi ne sai bashiril munafiqina.
Na'am.
Ya zuwa kai wa munafikai albishir. Bi anna lahum azaban alima. Azaba mai raɗaɗi ta tabbata gare su. Kamar an tambayi Allah subhanahu wa ta'ala, su waye munafikan, ya siffar su take? Alladhina yattakhiduna kafirina awliya min dunil mu'minin. Su ne waɗanda suke riƙar kafirai su zama su ne maƙibintan lamari, ba muminai ba. To shi ma Allah yana mamaki. Irin nasa, ba fa mamaki irin na mutane.
Na'am.
Ayabtaguna indahumul izza. To ɗaukaka suke nema a wajen kafiran nan, a Yahudawa nan. Bayan kuma fa inna lillahi izzatu jami'a, bayan duk izzar gaba ɗaya ta duniya da lahira ma, ba wai ta duniya kawai ba, ta tattara a wajen Allah take, don ku shine ne yake bayarwa. Wata ma a cikin suratul mala'ika.
Na'am.
An san ta? Kai ke baka san wannan sura ba ko?
Lallai ba.
Sai suratul Fatir.
To, Fatir.
Nake tsammani ko? Suratul Fatir mai aya 46. Ita ce? Jiya fa ina ce da ku abu kaza haka ne, sai kuka ce eh. Sai da na je ina saurara sai na ga a'a, ba fadlun ba ne, fatahun ne. Saboda duk wanda ya saurari karatu da za a sa a gobe a gidan rediyo zai ji fatahun na gyara shi. Da Allah idan in tambaye abu a faɗa in haka ne, in ba haka ba ne.
Na'am.
Saboda Qur'ani yana da mu'jiza.
Gaskiya.
Fa ansahum zikrallah. To, shedan ne ya mallake zuciyarsu, ya mamaye zuciyarsu, ya zama zuciyar ba ta tunani akan kowane irin abu sai irin na shedan, sai irin abin da shedan yake buƙata na rusa addini. Fa ansahum zikrallah. Abin da ya sa Iblis ya yi galaba kuwa, zikiri ya hana su. Zikirin nan, ku ji fa abin mamaki fa. Allah bai ce fa amsahu salata ko fa amsahu sauma ko fa ansahu kaza ba. Bai ce kuma fa ansahu tauhida ba. Ko fa ansahum zikirallah. Zikirin Allah ya hana su. Da Allah duk wanda ya ji wannan, inda ya kasance dan Allah ɗin yake, ya bar zikirin Allah.
Na'am.
La ilaha illallah, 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 Muhammadur Rasulullah.
Muhammadur Rasulullah.
To, saboda haka.
Ƙara lafiya.
To, sun zama su a wani ɓangare suke? Ula'ika hizbu shaiɗan. Allah ce su ne jama'ar shaiɗan. Na zamanin Annabi da na wannan zamani. Saboda haka, me matsayinsu? Ya Rasulullah, waɗannan abubuwan da suke yi za su yi galaba? Na yi halittar da ikona da ƙudurata in ce ga abin da za su yi, ga yadda zan yi da su, wata halitta da na halitta, ya kuma zo ya ce zai canza wannan, ina ba abin da za su samu. Taɓaɓɓu ne a duniyar lahira. Ula'ika humul khasiruna. Wa'annan taɓaɓɓu ne. Saboda haka, munafukan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama taɓaɓɓu ne. Munafukan kowane lokaci da kowane zamani da kuma zamanin su, su ma taɓaɓɓu ne. Saboda haka, tun daga Baƙara har Nasi, idan ka ga hanya guda biyu, ɗaya ta waɗannan munafukan ce da sauran kuma kafirai, ɗaya kuma ta Allah ce da manzo sallallahu alaihi wasallam da sauran. Saboda haka waɗannan irin tasu ta hizbu shaiɗan ce. Su kuwa waɗanda ya kasance musulmin gaskiya ga tasu can, ula'ika radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ya yarda da su, ya yarda da aikin da suke yi, wa radu anhu, kuma su ma sun yarda da sakamakon da zai musu. Ula'ika hizbullah, su waɗannan kuma su ne jama'ar Allah.
Ka samu hanya guda biyu. Kai ko lahira ma aka ce haka gidan yake. Fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Na aljanna su ne Hizbullah, jama'ar Allah. Na sa'ir su ne hizbul shaitan. Allah, muna so ka tabbatar da mu akan Hizbullah.
Amin.
Abinda muke kuskure, Allah ka gafarta mana, wanda muke yi daidai ka ba mu.
Amin.
Ka tabbatar da mu akan tafarkin addinin Musulunci. Kar ka yadda, Allah, mun baka wuƙa da nama da ruhinmu da jikinmu. Allah, kar ka yadda mu kauce daga kan addinin Musuluncin da ka saukar Annabi sallallahu alaihi wasallam daidai da kaurin gashi.
Amin.
Innaka ala kulli shay'in qadir Wa bil ijabati jadir.
Amin.
Amin.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
آمين. آمين.
صلى الله وسلم على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Alhamdulillah.